A'udhu billah, bismillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Wa ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu kallo da saurare, barkanmu da sake saduwa a wani sabon shirinmu na mako-mako, shirin tattalin arziki da kasuwanci a musulunci, wanda a yau insha Allahu za mu duba ɗaya daga cikin ɓangarorin hada-hadar cinikayya da kasuwanci ta zamani a musulunci, abinda yake da alaƙa da Islamic capital market, ma'ana kasuwar hada-hadar hannayen jari ta musulunci, wanda wannan ɓangare ne daga cikin ɓangarorin yadda ake gudanar da harkokin kuɗi a zamanance, wanda asalin yadda ake gudanarwar ana gudanar da shi ne a tsarin da bai daidai da shari'ar musulunci ba, sai aka kawo madadinsa bayan an tantance abubuwan da suka ci karo da shari'a, aka kawo madadinsa. A wannan kasuwa za mu duba manya-manyan abubuwa guda biyu. Ɓangare na farko za mu duba abin da yake da alaƙa da hannayen jari. Ɓangare na biyu za mu duba abin da yake da alaƙa da sukuk, wanda shi ma ɓangare ne na abubuwan da ake hada-hadarsu a kasuwar hannayen jarin musulunci. Idan aka ce kasuwar hada-hadar hannayen jari, wani zai zaci wata kasuwa ce da ake zuwa ana wata cinikayya da za ka ga an kasa kaya a fili. A'a, yadda dai sunan yake haka kasuwar take. Hannayen jari ake tattaunawa ko kuma ake cinikayya a cikin irin waɗannan kasuwannin. Domin kasuwa suna ne gama gari, amma kuma akwai kasuwanni na musamman waɗanda kayayyakin da ake siyarwa a wannan kasuwar kaya ne daban-daban. Misali, ba yadda za a yi a garinku ka shiga cikin kasuwa ka je ka tarar da inda ake siyar da katako. Akwai kasuwar katako a gefe, in kana so ka siyi katako can za ka je. Hakanan idan kana so ka siyi dabbobi ko saniya ko tinkiya ko akuya ko raƙumi ko jaki ko doki, akwai kasuwa ta dabbobi inda za ka je ka tarar, a nan ake siyarwa. Hakanan kasuwar mota, ba ko ina za ka je ka tarar da mota an kasa ta ba, sai ka je wajen da ake siyar da ita. To haka kuma hannayen jari, su ma akwai kasuwar da ake bi idan kana buƙata ka je wannan kasuwar don siya ko siyar da hannun jarin da kake da shi. Idan aka ce hannun jari, me ake nufi da shi? Abin da ake nufi da hannun jari shine wani ɓangare wanda yake ba zai rabu ba, wanda yake wakiltar kadara ko kuma dukiya ta wani kamfani wanda yake sananne. Idan aka ce sananne, ma'ana wanda yake da shakhsiyya itibariya, ma'ana yake da juristic personality. Domin a doka akan iya samun mutum wanda ba halistaccen mutum da yake da kunne da ƙafa da hannu da ji ba, amma dai shi ma mutum ne, za a iya ƙararsa, zai iya yin ƙara. Shine abin da yake da alaƙa da kamfani. Shi yasa duk lokacin da mutum yake so ya buɗe kamfani, zai masa rijista wanda za a samu wakilai da za su zama su ne suke wakiltar wannan kamfanin. Amma shi karan kansa kamfanin ya bambanta da su waɗanda suke suna cikin wannan kamfanin. Misali, za ka iya ganin kamfani hannun jarinsa ya durƙushe, amma kuma masu kamfanin su kuma hannun jarinsu ya ƙara yauƙaƙa ko ya haɓaka. Domin akwai bambanci tsakanin su da shi. Abin da suka mallaka na hannun jari shine iya abin da suke da ruwa da tsaki da shi a cikin wannan hannun jarin da a cikin wannan kamfanin. Da kamfanin zai durƙushe misali, in ya durƙushe, to abin da za a buƙata su biya iya adadin shares ɗin da suka mallaka a ciki, iya wannan ne kaɗai zai shafe su wajen yin asara Ko kuma maidawa wasu waɗanda suke bin wannan kamfanin hakkokinsu. So don haka idan aka ce share ko hannun jari, ana nufin wani kaso ko wani ɓangare na wannan kamfanin da aka sanya masa wata kima, wanda wannan ƙimar tasa ko dai ta kasance kima ce wacce aka bashi ita ta suna, misali a ce ₦1 akan kowane hannun jari, ko kuma ta kasance kima ce wacce aka kwarzanta ta, wacce take a hakikanin hannun jarin watakila ₦1 ne, amma sai a kwarzanta ta a ce ₦3, ko kuma ta kasance kima ce ta hakika ta kasuwa, wanda yanayin ƙarfin wannan kamfani da ƙarfin tattalin arzikinsa da yadda yake gudanar da mu'amalolinsa shi yake sanya wannan hannun jarin kamfanin ya yi sama ko kuma ya yi ƙasa. To ire-iren waɗannan hannayen jarin nau'i daban-daban ne. Akwai nau'in hannayen jari na waɗanda su suka kafa kamfani ko da su aka kafa kamfani, wanda wannan su ne founders shares. Su yawanci ana ba su ne bisa kasancewar su ne mu'assasai, don haka suna riƙe da wannan na asali ɗin. Sai na biyu shine nau'i na equity bearers, wanda su siya suka yi, kuɗinsu suka sa aka yi issuing musu ta ɗaya daga cikin hanyoyin da ake issuing shares, ko dai ya kasance private placement ne, ko kuma ya kasance za a yi initial public offer, ya danganta da yanayi ko nau'i na kamfani, ko kuma ya kasance wasu hannayen jari ne na musamman wanda ake cewa preference shares, ma'ana hannayen jari na daban waɗanda su ba hukuncinsu ɗaya da normal hannayen jarin da aka sani ba. Maimakon mai normal hannun jari sai in an samu riba sannan za a bashi abin da aka samu na riba bayan an cire dukkanin ɗawainiya, to fa shi mai hannun jari na musamman, abin da ake cewa preference shares, su suna da ribar su wacce take tabbatacciya, wanda za mu zo mu bayani insha Allahu akai. A taƙaice waɗannan su ne rabe-raben hannayen jari a kasuwar hada-hadar hannayen jari da ake da ita a ko'ina. To in muka dubi hannayen jarin musulunci, su kuma ƙarin da za mu musu shine ire-iren waɗannan hannayen jarin da ba su ci karo da shari'ar musulunci ba. Malamai suka ce hannayen jari ta fuskar daidaitansu ko saɓawarsu da shari'ar musulunci sun rabu gida uku. Nau'i na farko wanda yake haramun ne mutlaƙan, babu saɓani a kai. Nau'i na biyu shine wanda yake halal ne mutlaƙan. Nau'i na uku shine wanda yake a cakuɗe, ya haɗa halal ya haɗa haram. Nau'in na farko shine wanda yake haramun ne, ma'ana kamfanin da aka gina shi domin gudanar da wata mu'amala wacce take ta haramun ce kai tsaye, to wannan kamfanin kamfani ne da yake na haramun, kuma bai halatta ka yi mu'amala da hannayen jarinsa don siya ko don siyarwa ko don samun wani amfani. Wanda wannan su ne nau'i na hannayen jarin kamfanonin da suke sarrafa abubuwan da haramun ne, misali hannayen jari na kamfanin giya, ko kamfanin da suke sarrafa naman alade, ko kamfanin da suke aka kafa su kamar bankunan da ba na musulunci ba domin karɓar kuɗi da ba da shi da riba. To waɗannan dukkaninsu ƙaulan wahidan bai halatta ka yi ta'amuli da hannayen jarinsu. Nau'i na biyu su ne waɗanda suke halal, shine kamfanin da aka gina shi don gudanar da mu'amalar da halal ce, kuma ba sa sirkawa da duk wata mu'amala da take haramun ce, ta saɓawa shari'ar musulunci. To irin wannan kamfanin ta'amuli da hannayen jarinsa halalan tayyiban ne, baka da matsala da shi, saboda nau'i ne na ciniki. Ka'idar kuma guda ɗaya ce, wa ahallallahu al-bai'a wa harrama riba, don haka yana nan akan halascinsa na asali. Bangare na uku shine abin da yake da alaƙa da kamfani wanda yake a cakuɗe, yana yin wata mu'amalar da halal ce kuma yana yin wata mu'amalar da haram ce, wannan a cakuɗe yake. To malamai suka ce akwai su kuma matakai guda uku na tantance halascin a yi cinikayya a cikin waɗannan hannayen jarin ko kuma haramcin haka.
Na farko, ya kasance screening na farko da za a yi masa shine ya kasance wannan kamfanin an kafa shi ne don gudanar da mu'amala wacce take ta halal. Wannan shine karan farko, ma'ana object ɗin kamfani ko kuma makasudin kafa wannan kamfanin ya kasance tun asali halal ne. Mu'amalar da zai gudanar mu'amala ce ta halal wacce shari'a ta yadda da ita, ba mu'amalar haram wacce shari'a ba ta yadda da ita ba. Misali, kamfanin da aka kafa shi domin sarrafa dawa ko masara ta zama giya, wannan kamfanin ko da giyar da yake yi kashi 1 ne cikin 3, amma yana sauran mu'amaloli na halal. Misali, yana sarrafa dusa ta alkama ko ta dawa ko ta masarar da ya giya da ita. To in ya ware, za a ga cewa giyar gaba ɗaya ma bata wuce kashi 1 bisa 3 ba. Sauran mu'amalolin da dusa da maltina da sauran abubuwa da yake gudanarwa, wannan na halal ne. To duk da haka bai halatta musulmi ya yi mu'amala da irin wannan kamfani a matsayin hannun jari, domin kuwa mu'amala da shi tun farko haramun ce, saboda ya an kafa kamfanin ne don saɓon Allah. To duk lokacin da ka siyi hannun jarin wannan kamfanin, kai ma ka taimakawa yin aikin saɓon Allah, kuma ka yadda a yi saɓon Allah, kuma ka aminta da a aikata wannan mu'amala ta halal. Domin kamar yadda malamai suke faɗa, yadda da mu'amalar da haramun ce a karan farko ita ma haramun ce, ko da ko ba za a kai ga aikata haramun ɗin ba. Misali, karɓar cin hanci da rashawa. Yadda cewa za ka ba da cin hanci ko za ka karɓa, ko da kuwa baka karɓa ɗin ba, haramun ne. Ko kuma misali, ba da kuɗin ruwa ko karɓar kuɗin ruwa, yadda da ba da shi cewa misali an baka rancen naira miliyan 1, za ka dawo da ita ƙarshen wata ba tare da ƙarin ko sisi ba, amma idan wata ya wuce ko da kwana ɗaya ne baka biya ba, to za ka ƙara naira 10,000 saboda jinkirin da ka yi. Wannan malamai suka ce haramun ne, saboda me? Ka yadda da mu'amalar haramun cewa za ka yi ta. Wannan yadda da ka yi sabon Allah ne, kuma bai halatta ka yadda cewa za ka saba wa Allah. Don haka mataki na farko na tantance hannun jari shine tabbatar da cewa bai ci karo abin da aka ce za a gudanar a wannan kamfanin mu'amala ce wacce take shari'a ta yadda da ita, ta halalci. Mataki na biyu shine financial screening. Za a duba adadin hannun jarin. Shin wannan kamfanin yana mu'amala da wani hannun jari wanda yake akwai haramun a tattare da shi? Misali, kamfanin da yake da jarin naira miliyan 100, amma a cikin jarinsa na miliyan 100 asali miliyan 80 ce tasa, miliyan 20 bashi ya ciyo mai ruwa a banki domin ya ci gaba da gudanar da mu'amalarsa. A nan malamai suka yi saɓani, wasu suka ce ai wannan miliyan 20 ɗin da ya sa wacce ya karɓo kuɗin ruwa a ciki ta lalata miliyan 80 ɗin, don haka kamfanin gaba ɗaya yana gudanar da mu'amala ta haramun, bai kamata a yi mu'amala da shi ba. Wasu suka ce a'a, za a duba ne a ga shin tasirin wannan hannun jarin da ya kawo ya kai ya lalata wancan, yana da yawan da zai lalata. Da dama daga cikin malamai, musamman matsayar da hukuma ta kulawa da tsare-tsaren yadda ake gudanar da banki da sauran mu'amalolin kuɗi na zamani na musulunci AAOIFI, ta tafi akan cewa mutukar bai kai kashi 1 bisa 3 ba, to ya halatta za a iya ci gaba da mu'amala da shi. Misali, idan hannun jarinsa miliyan 100 ne, ya ciyo bashi mai ruwa a ciki na miliyan 15, wannan bai wuce kashi 15 cikin 100 ba, za a iya mu'amala ta siya ko siyar da ko juyawa a cikin hannun jarin wannan kamfanin. Amma idan ya kasance misali miliyan 35 ta bashi ce kuma da ruwa a ciki, miliyan 65 ita ce ta asalin kamfanin, to wannan ya yi yawa, don haka yana daga cikin kafir, Kamar yadda suka kafa dalili ko hujja da hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya gaya wa ɗaya daga cikin sahabbansa da ya ce zai yi wasiya da dukkanin dukiyarsa, ya hana shi, ya ce rabi ya hana shi, sai ya ce to zai yi da 1/3, ya ce to dama dama, amma ko 1/3 ma wa thuluthu kathir, ce to 1/3 ma yana da yawa. To wannan bisa wannan malamai suka ce abu ba in ya kai 1/3 ne ya yawa, amma in bai kai 1/3 ba, ba za a kira shi mai yawa ba. To tun da kaɗan ne, to ba matsala, za a iya siya ko siyarwa ko kuma yin mu'amala wacce take ta halatta da hannayen jarin kamfani mai irin wannan surar. Mataki na ƙarshe shine a tabbatar da cewa baya gudanar da wata mu'amala ta haramun, ko da asalinsa ba an kafa shi don halal ne, to kada ya kasance kuma yana gudanar da wata mu'amala ta haramun. Misali, kamfanin da yake sarrafa nama na rago da na akuya da na shanu da kuma na kaza da kuma kifi, to sai aka same shi kuma yana gudanar da mu'amala ta sarrafa naman alade. To malamai suka ce shi ma wannan ɗan ƙanƙanin, wasu suka ce wannan ɗan ƙanƙanin naman aladen da ake yi shi ya lalata hannayen jarin gaba ɗaya. Dalili ko shine mu'amala ce ta haramun, duk da yake abun mai kyau ne. Suka ce kamar garwar zuma ce a zuba mata cikin kwalba ta magani amma na fitsari. Shin wannan za a ci gaba da mu'amala da ita a matsayin zuma ko kuma ta canja? Wasu suka ce ai lallai wannan ta canja, don haka ya zama mummunan abu. Amma matsayar da waccan hukuma ta AAOIFI ta ɗauka akan abin da yake da alaƙa da tantancewa shine a tabbatar cewa mu'amalar haram ɗin ba ta kai kashi 5% ba. Za a duba gaba ɗaya a gani a level of production ɗin da suke yi, shi naman aladen da suke sarrafawa ya kai kashi 1 ne ko kashi 2. Idan wannan ne, to gaba ɗaya kamfanin a iya cewa a iya mu'amala da hannun jarinsa. Amma idan ya kai kashi 10, kashi 8, kashi 15 misali, to lallai an samu wani abu wanda yake da yawa wanda ya kai a ce ya haramta shi, don haka bai halatta a yi mu'amala da hannun jari na irin wannan kamfanin. So don haka idan aka bi waɗannan matakan guda uku aka tabbatar hannun jari ya cika wannan ƙa'idojin ko kamfanin da ya cire waɗannan hannayen jarin sun cika wannan ƙa'idojin, to a nan malamai suka ce ya halatta a yi mu'amala da ordinary shares, hannayen jari waɗanda suke ordinary. Ga wanda ya san ma'anar shares ordinary ya san abin da suke nufi, su ne equity bearers wanda suke normal, za su iya yin asara, za su iya cin riba, banda waɗanda suke preference, ma'ana a ashumut tamyiz ko ashum mumayyaza, abin da ake cewa preference shares a turance, ma'ana hannayen jari na musamman, domin su ba sa daga cikin waɗanda suka cika ka'idar shari'a. Su waɗannan hannayen jari na musamman alaƙarsu da kamfani kamar sun ba wa kamfani bashi ne. An kira abin hannun jari ne, amma su ba riba suke jira su ɗauka ba, jira suke a dinga ba su wata riba wacce take tabbatacciya. Wanda kamar yadda ya gabata a shirye-shiryenmu na baya, bai yiwuwa ka ce ga takamaiman ribar da za ka biya cewa kai ribar ka kaza ce ribar da za a baka, domin ita riba za ta iya canjawa daga lokaci zuwa lokaci, daga ciniki zuwa ciniki, kuma yadda za a samu riba to kuma za a iya samun asara. To su 'yan preference shares ba su yadda da asara ba, sai dai riba. Don haka ko kamfani ya bai ci riba ba, dole sai ya lissafa riba su ya ba su. Wannan ya sa malamai suka ce su masu preference shares ba a lissafa su a matsayin masu riƙe da hannun jari, sai dai a dube su a matsayin masu bawa kamfani rance. To in suka bashi rance, me kuma zai ba su? Rance ne na alƙardul hasan? A'a, ba taimako suka bashi ba, rance ne da za a dinga ba su riba a kai, ba riba ba. Wanda ka'ida a shari'a ba wai sunan da aka bayar ba ne, ana duba hakikanin abin da yake faruwa ne, domin ka'idar a shari'a shine Al'ibratu fi shari'ati bil maqasidi wal mabani la bil alfadi wal mabani. Ba ana duba asalin sunan da aka bayar ba ne, a'a, ana duba hakikanin me ake aikatawa ne. Don haka dan an kira su shares ba yana nuna cewa shares ba ne, a hakikanin gaskiya masu bin bashi ne. So ba riba suke jira a ba su ba, riba suke jira a ba su. Don haka duk yadda ka canja wa abu suna, shari'a ba ta ganin shi da sunan da ka bashi. Don watakila wani zai iya ajiye matar banza a ɗaki sai ya ce mata matarsa. To kaga baya wannan baya mayar da ita matarsa, ko da suna zaune zaman da suke ba zaman aure ba ne. Ko kuma wani ya ɗauko magani na tari na mura ko Benylin ko Woodcodeine ko wane ne ya zuba a cikin kwalban Lakasera ya dinga sha. Wannan zai ce Lakasera yake sha, amma hakikanin gaskiya kayan maye yake sha. To shari'a ba za ta kalli wannan abun a matsayin wani abu da yake yayi daidai da shari'a ba. Don haka bai halatta a yi ta'amuli da ire-iren waɗannan abubuwa. Don haka hannayen jari waɗanda suke ordinary shares, idan sun cika waɗannan ƙa'idoji na matakai guda uku da muka ambata, to sun cancanci a yi cinikayya da su a kasuwar hada-hadar hannayen jari. Idan ba su cika ba, lallai sun samu tasgaro, kuma bai halatta ga bawa wanda yake musulmi ya yi ta'amuli a cikinsu, domin ba su halatta ba. Haja ce ko kadara ce wacce take ta saba wa shari'a, bai halatta a yi. Alhamdulillah, a yanzu a wannan ƙasa tamu Najeriya an samu dokoki da suka tsara yadda ake gudanar da mu'amaloli na hada-hadar hannayen jari na musulunci waɗanda ba saba wa shari'a ba, wanda kusan sama da shekara 12 babbar hukumar da take kula da hada-hadar hannayen jari ta ƙasa, Securities and Exchange Commission, SEC, ta fitar da ƙa'ida da tsare-tsaren yadda za a gudanar, kuma ta yi lasisi ga kamfanoni da dama waɗanda suke gudanar da mu'amalolinsu a kan tsarin da bai saba wa shari'a ba, wajen yadda suke tantance hannayen jari na kamfanoni manya waɗanda sun sauƙaƙa harkar. Ya rage kai ka same su ne. Akwai dillalai na hada-hadar hannayen jari waɗanda idan ka same su za su nuna maka na kamfani kaza da na kamfani kaza da na kamfani kaza su halal ne. Kuma hatta su ma ba a bar su haka kawai ba, dole sai da wannan hukuma ta tilasta musu samar da kwamiti na majalisar malamai na kowanne kamfani da za su tabbatar da cewa wannan kamfanin duk abin da ya ware ya cire ya ce waɗannan hannayen jarin index ne na halal, abin da ake cewa index, halal index, sun ware su cewa sun yi musu binciken kwakwaf, sun tabbatar da cewa ba su saba wa ƙa'idodin shari'ar musulunci ba. To ire-iren waɗannan dole sai wannan malamai sun bincika sun tabbatar da cewa haka ne, sannan su amince da su, su sahale da su kafin a kawo su kasuwa a matsayin hannayen jari na halal, wanda wannan yana da matuƙar muhimmanci. Kuma kamfanonin da suke gudanar da wannan kullum ƙaruwa suke yi, suna nan yanzu haka suna da yawa kuma suna ta sake ƙaruwa domin shigar da al'ummarmu cikin samun tagomashi na tsare-tsaren gudanar da harkoki na tattalin arziki da harkokin cinikayya na musulunci. Wanda insha Allah wannan shine ɓangare ɗaya daga cikin abin da yake da alaƙa da Islamic capital market. Sai ɗaya ɓangaren abin da yake da alaƙa da sukuk, wanda shine zai zama maudu'in tattaunawar mu insha Allahu a mako mai zuwa. Duba da yanayin lokaci, insha Allahu nan ya kamata mu dakata. Abin da muka faɗa na daidai, Allah ka sami tarayya cikin lada. Kuskure ko tuntuɓan harshe, Allah ya yafe mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tashar Sunna TV. Tashar Sunna TV.